Yawwa, Gombe ke kira kuma Malam Hezako ke magana. A jama'a, barkanmu da sake saduwa, ko kuma in ce sannu da warhaka a kai ɗalibi, ko kuma in ce ɗaliba, ya danganci wa ke koyo a wannan lokacin. Ma in kuna nan da yawa, ni nake ce muku barka da warhaka. A yau za mu yi wata koyarwa ne a wannan ƙunshin da ake kira Corel Draw. Ina mai maka tabbacin cewa insha Allahu kan ƙarshen wannan darasin za ka iya buga hoto a bayan faifai ta na'ura da ake kiranta CD. Saboda haka ka dai ƙudura a zukatanka cewar wannan abun mai wuya, za ka iya ganewa domin zan koya maka shi dalla-dalla. Idan kana da na'urar da ake ɗora akan tebur, wato desktop, ko wanda ake ɗora akan cinya, wato laptop, baka da wata matsala. Saboda haka bari mu je a gurguje. Na farko, to idan dai a na'urar taka ba a garin Zambo aka ƙera ta ba, za ka tarar da fuskar ta haka ne idan har ka kunna ita wannan ƙunshi ta Corel Draw, wato ƙira ta 11, wato Corel 11. To a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, ita wannan faifai ta na'ura wanda aka fi sani da CD ko kuma in ce DVD tana da faɗi ne, kuma faɗin tata sentimita 12 ne, kamar yadda kuke iya ganin wannan hannun da take riƙe da wannan faifayin, wato daga nan zuwa nan sentimita 12 ne. Idan kana da rula za ka iya auna kuma za ka san cewan abin da nake faɗi daidai ne. To abu na farko da za ka fara aiki da ita shine wato ita nan wajen da kuke gani ita ce ake kira fegin, wato workspace kenan, wato inda za mu iya aiki da ita. Wato idan muka leƙa nan za mu ga an rubuta letter, wato ita letan tana nufin cewan faɗin wannan ita fegin tamu ita ce inci 8.5, sannan kuma wato ma'ana daga nan zuwa nan ita ce inci 8.5, sannan kuma daga nan zuwa nan tana nuna mana cewan 11 ne da ɗigo sifili. To tun da ita a faifayin ta CD tamu ita a santimita 12 ne, inda za mu nufa a nan shine za mu zo nan, wato akwatin ma'auni. A nan dai muna iya ganin inci ne, amma idan muka caki ita a jaɓar na'urar tamu, wato mouse, ko da shike bari in bayyana muku wani abu da ita na'urar da shike ba kwa iya ganin yatsa na abin da nake yi, bari ku ganta dalla-dalla. Yanzu wannan ita ce ake kira click, sannan kuma idan ka yi amfani da ɗan yatsanka ita ce right click. So idan ka ji na ce cakan dama da cakan hagu, wato ina nufin right click ita ce cakan dama, ko kuma in ka ji na ce click, wato kawai da hagun ne. Sannan kuma ita mouse ɗinmu, wato jaɓar na'ura, tana da wata 'yar gargare ko kuma in ce cibiya wanda idan kana murɗa ta za ta na matso ma da hoto gaba da baya a Corel Draw. Misali, idan na ɗauki wannan na zana sai kuwa na ba da launi, to da zaran ina murɗa za ka ga tana daɗa matsowa kusa da ni, in ina murɗa ta ɗayan gefen tana koma baya. Na tabbata in ka gwada za ka tarar da abin da nake yi daidai ne. Saboda haka bari in goge wannan. Na yi hakan ne domin ka fahimta. Saboda haka a kar mu ɓata lokaci, sai mu je mu nan, wato ita a akwatin ma'auni, sai mu caka. Idan muka caka za mu yi amfani ne da sentimita ba kuwa inci ba. Idan muka danna shi kenan, wato yana nuna cewa duk abin da muke aiki da ita a nan ɓangaren, wato muna aiki ne da sentimita. To a gurguje za mu zo mu nan ɓangaren inda yake nuna mana faɗin da kuma tsayin. Tunda ita faifan CD tana nan kamar a tsifar waina ce da tsayin da faɗin kusan ɗaya, sai mu ce to za mu sarrafa a 12, sai mu tsallako ƙasa, sai mu lulluɓe a wannan. To bari in sake komawa don an ɗan samu matsala a nan. Backspace kenan, domin ina sharewa kamar yadda kuke gani. To sai in ce 12.
To don in gangaro ƙasa, zan danna wani abun da ake kira tab, tana nan akan ita keyboard ɗin na'urar ka kamar yadda kake gani yanzu haka. To idan ka danna, sai ita ma ka danna 12. To idan ka zo ka ɗan gefen nan, in ka caki mouse ɗinka, wato jaɓin na'ura, za ka ga nan ya zama kaman dunƙulen magi, tsayin ki ɗaya, faɗin ki ɗaya. To a gurguje sai mu zo nan ɓangaren inda ita ce inda za mu ɗauko tsiffar ita faifayin tamu, wato ellipse tool, amma ni na saba da cewa tsiffar waina. Idan na caka, zan zo ni nan sai in ja, wato ko duk yanda dai na in dai har ban sake inda na danna ba a jikin ita mouse ɗina, za ta bayyana haka. Kuma in hannuna tana motsi, to idan na bari a haka, to tsiffar kenan. Amma nan ita na'urar tana gaya mana cewa nan ɗigo tara ne, santimita 9 ne da ɗigo 84, ƙasa kuma 9 da kuma ɗigo 055. To amma kasancewan haka muna so ne ya zama da dungun da tsayin da faɗin ya zama ɗaya. Sabida haka za mu zo nan sai mu caki ita jaɓar na'urar tamu, sai mu lulluɓe a wannan rubutun. Wato lulluɓen, wato na danna mouse ɗin ne sai na bar yatsa na akai har na lulluɓe, wato a turanci ana kiranta highlight. Saboda haka zan rubuta 12, sai in sake wannan danna tab ɗin nan kamar yadda zan sake nuna maka, gata nan. To za ka ga wannan ta dawo a kalan bula, sai ka sake cewa 12. To idan ka zo za ka ga in ka caki wani wuri kawai, za ka ga nan ya ba da asalin rawun, ba wanda tafi ba tsayin bai fi a faɗin ba, na nan daidai wa daida kamar yadda muke iya gani a nan. Yana nuna mana cewa wannan tsiffar 12 ne da dungun da tsayin. To don mu ajiye ita wannan tsiffar tamu a tsakiyar ita fegin namu da muka saya, dan kaga yanzu idan dai a nan fegi ne, nan fegi muka yi gini muka wuce gona da iri, to ba wuya mu je mu a caji ofis ko kuma in ce za a kai mu kotu. To sai mu a danna harufan nan wanda ita bata nan a harshen Hausa, amma ana kiranta a turance P, kamar yadda zan danna yanzu, kuma ga ta nan a ita keyboard ɗinka. To idan na danna, kaga ya dawo da ita tsakiyar filin. A gaskiya ne babu irin wannan a harufa ta P a turanci, sai dai akwai ana da kalmar musanya, wato kamar yadda ake cewa fenti da fenti, fari da kuma feren. To a bari dai mu je mu ci gaba. To tun da dai mun samu ita wannan a tsifar ita faifai namu kuma daidai take da wannan, dalili kuwa shine ita na'ura idan ka tura mata abu, musamman idan kana aiki da wannan kunshin a zane da kuma wallafe-wallafe da ake kira Corel Draw, za ta gaya wa ita firintan da za ta buga ta, wato na'urar bugawar, cewan tun da dai an baki ma'aunin nan a santimita 12 ne, don Allah idan ta fito a CD ta zama 12 ɗin. Kuma idan ka buga ko ka yi printing ɗin, za ta fito cak yadda ka gwada a nan. Saboda haka a gurguje zan ɗauko hoton wanda nake so in sa, wato za ka iya aiki idan misali a ce poster ne na ɗan siyasa, mawaƙi da dai duk wata, misali a ce ko kuma a ce bikin aure. To dai za ka iya ƙawata CD maimakon ka ɗauka kawai ka rubuta abu da bairo ka miƙa, kaga ba aji a ciki. To saboda haka idan muna so mu ɗauko hoto mu damɓara a nan, za mu zo mu nan file, sai mu gangaro ƙasa, za mu ga inda ake cewa import, wato za mu je mu ɗauko ta daga wata ƙasa mu kawo ta wannan ƙasar ita Corel Draw. Idan muka caka da jaɓar na'urar tamu, zai nuna mana ita a na'urar gabaki ɗaya, sai mu zaɓi inda muke so mu zaɓi ta. E to ni da shi kenan na aje ta a ɓangaren hoto, wato picture, sai in ce import. To sai Allah ya haɗa ni da wani shahararren ɗan wasan nan, wato ana kiran shi General. Idan ka danna hoton, Sai ka danna import ko kuma ka yi tagwayen caka da mouse ɗinka kaman yanda kake gani haka. Yawwa, ita ce tagwayen caka. To, ga dai hoton mutumin nan, sai dai ya riga ya rufa mana a ita fuskar. To, za mu iya komawa baya idan muka murɗa wannan cibiyar ta mouse wanda zai nuna ma duk abin da zai matso ma da zanenka. To, wannan gayen shine ake kira General Siga, wato shahararren ɗan wasan nan, ko kuma in ce abin da ake kira comedy. Yana da baiwar sa jama'a dariya, sannan ma duk tsumewar shanu sai da ya sa ta dariya. To, saboda haka a gurguje da shike ga hoton tamu kuma ga ita tsiffar na'urar tamu. To, amma dai ina so ne saboda ka gane da kyau, bari zan sake ɗauko wannan hoton, domin akwai wani yanayin yanda ake ɗauko hoto yanda ba sai ya cike mana fuskar na'urar tamu ba. Bari in right clicking, sai in danna delete. Idan na sake komawa na ce import, to zai kawo ni inda dama na baro da farko. Idan na caki wannan kacal, sai in danna import. To, idan na danna import, kaga ya fito da wani abu da kamar gwiwa da wannan sunan ita hoton, wanda za ka ga an rubuta DSC da dai lambobin, amma dai lambar ba za ta zama ɗaya da nawa ba, da naka. Saboda haka sai ka caki mouse ɗinka, sai ka ja, wato daidai girman da kake so. A wannan jan layin da kuka ga ta shinge a wani area, idan na sake, to daidai faɗin ko kuma in ce girman hoton ne. Idan na sake, kaga bai wuce, bai cika mana a screen ɗinmu kamar yadda ya cika ɗazu ba. To, muna so ne mu tsoma wannan hoton a cikin ita wannan tsiffar. To, kaga kuma sai abin bai ba da seti. To, abin da za mu yi, akwai wani abin da ake kira power clip. Idan ka hauro nan ɓangaren, za ka ga an rubuta effect. Kana dannawa za ka tarar da wani gaye da ake kiran shi power clip. To, power clip ɗin nan wato ita matsukar hoto ne, ko kuma a duk wani abun da ka kawo a CorelDRAW zai tsukar da shi cikin wani abu, kamar mu ce frame na hoto. Idan muka zo place inside container, wato zai tsukar da hoton nan a ina. Yin haka ne za ka ga wata a kifiya mai faɗi ta fito tana tambayan shin a ina ne kake so ka ɗaura. To, tunda mu a cikin wannan tsiffar a wainan muke so mu ɗora, sai in caka. Kun ga ya ɗau hoton ya tsumar da shi cikin nan. To, amma ni ban so yanda a nan wajen ya kasance da fari ba. To, ina so ne in gyara don ta zanna daidai. To, abin da zan yi shine zan iya right clicking, wato cakar dama, zan ga a wannan abun ta ɓullo cewan edit content, wato ina so in gyara zaman yanayin a hotar a ciki. Idan na danna a ita jaɓar na'urar ta mouse, zan iya ɗagawa sama. To, idan na ɗaga sama, za ku tarar da cewan ƙasan kuma akwai ya yanke hannun nasa. To, zan iya sake komawa nan in dungun nan in ƙara girman hoton. Idan na yi haka, to na san dalilin da ya sa nake son aje hoton nan a gefe, saboda ka san ita a faifai akwai wata rami da take bari a nan. To, na san dai zai iya taɓa gemun, amma ba damuwa, saboda koyarwa ne zan iya daɗa matsar da shi gefe. Amma ni dai ina son rabin ɗan hannun shi nan ya fito, tunda dai agogon ya fito, ba matsala, General ka haɗu. Saboda haka sai in zo ni nan, tunda na gama gyara zamar, sai in zo ni nan inda aka rubuta finish editing symbol, wato na gama. Idan na danna haka zai kasance. To, yin haka ke da wuya, baran so in ɓata lokaci ba, zan cire shingen nan, wato a ita tsiffar wainan tawa ta fito da wata shinge, wato za ku ga wata baƙar layi. Amma bari in nuna maka cewan a wannan layin tana nan, don yanzu tsiriri ne, yana nan daidai da faɗin sumar kai, wato shi yasa ake kiranta a nan hairline. Idan na danna misali a ce ɗigo ta huɗu, za ku tarar da layin ta fito haka manya. To.
To saboda haka da shike bana so, yanda za a yi shine za ka iya zuwa nan sai ka ce none, wato bana so, kaga ya ɓace. To ko kuma za ka iya zuwa nan ɓangaren inda aka rubuta, aka yi wani abu kaman an yi cancelling, wato karas an, wato shi yana nufin cewa kawai ba ka son a ita shingen. Domin idan kana son shinge, misali idan na yi right click, kaga baka ta fito, idan na yi haka ta ware. To tunda hakan ni ya mun, baran yi wata wata ba, zan zo ni ne nan in ɗaura a rubutu. To sai in ce a nan zan danna akwai manyan harufa, akwai ƙanƙananan harufa. Misali idan na ce mene menene, to idan kuka lura a ita harufar ta farko, wato ma, ta yi ƙarama. To yanzu zan iya komawa daga ta nan sai in danna backspace, wato backspace ina so in gyara a yanayin kamar yadda kake gani a ita keyboard ɗinka. To idan na danna a wata abin da ake kira shift a ita a keyboard na na'ura, za ta mai da kalmar da na fara danna da farko a babba. Idan na ce shift kamar yadda kake gani, sai in danna harufan ma, sai in ce menene. Amma idan ina so dukansu su zama manya-manya, zan iya zuwa inda ake kira cap locks, wato wannan kenan cap locks. To yanzu zan yi rubutu in ce menene, sai in ɗauko rubutun tawa in ajiye a nan. Sai in sake a cakan a ita na'urar, ita jaɓar na'urar ta. Amma kun san kafin nan dai in zo in fara rubutu, na zo na cake nan ne inda aka nuna harufa ta A, wato yana nufin kana so ka yi rubutu. To zan rubuta menene duniya, dan Allah. To yanzu dai da shike gashi nan, ita Corel Draw tana ba mu yanci domin mu a ba da mu ƙara girma, mu yi lanƙwasa irin ta sikiyu, da kuma za mu iya canja alƙalamin na'ura, wato font. Misali yadda nan aka rubuta duniya, zan iya zuwa nan in nemi wanda ya kwanta min a zuci, yanzu kamar wannan a Balwe BDBT. To in na yi, kaga ita duniyar kawai ita ce ta yi wannan jikin, a kamannin bai kama da wannan ba. To in na ga dama zan iya bari, in ko na ga dama zan iya canzawa. To amma zan iya canza mata launi ita rubutun kanta. Duk wannan launukan da suke nan ɓangaren duk an baka yanci ne domin ka canza. Misali idan na danna fari, kun ga ita duniyar ta zama fari. Sannan zan iya barin wannan a haka, kuma zan iya sa duka ma su zama farare. Idan na danna fari ya zama menene duniya. Shi yasa shi general yake miƙo hannun nasa yake cewa shin menene ma duniyar. To a yin haka ke da wuya za mu iya rubuta abin da muke so mu rubuta. Misali a ita a Laraba Johnson Coverson da ke garin Zambo ta taɓa turo min wata wasiƙa cewa shin ya za a yi rubutu ya bi wannan a layin ya yanko haka. To da shike a mu ne muka wallafa, za mu so mu yi ɗan talle. To za mu zo nan sai mu sake a zana Hezako Digital World. To kun san dai a rubutun nan da kuke gani dai, idan na yi Hezako sai ta ɗan matsa gaba saboda digital ta zo. Ina danna wannan abin da ake kira space bar domin ya ce to ɗan matsa, za a sake samun fili kafin a rubutu. Kamar in ka sayi fegi ana ɗan barin taku kamar uku. To tunda dai mun rubuta Hezako Digital World Production, a zan so ne ta ɗan lankwasu ta bi daidai yadda rawun ɗin ne ya zama, amma zan so in ɗan canza mata alƙalamin allo a na'ura ta dawo misali haka. Wannan bailin ya mun. To na iya rage girman Ya zama ɗan ƙarami. Sannan za ka iya kuma daɗa tsukarwa. Yawwa, idan haka ya yi mun, to don ita rubutun ta zama a lanƙwashe take, bari in fara dai canza mata launi tunda dai ina da yancin yin haka. Sai in zo ni nan inda aka rubuta text. Idan na danna kuwa zan ga wani abu an rubuce cewan fit text to path, wato a tsukar da ita rubutun ya bi wata tsiffa kenan. Idan na zaɓa na ce na amince da haka, to zan nuna ita wannan dungu ko kuma bakin faifayin nawa. Idan na caka, to yanzu yana wajen. Amma da shike launin rubutun fari ne, shi yasa ba ka iya gani. Amma bari in canza zuwa wani launi kamar wannan da kuke iya gani. To yin haka ke da wuya, zan iya kuwa ɗaukan wannan jar. Za ka lura nan akwai wata 'yar jar akwati da ta fito. To ana iya amfani da shi ita ne wajen yawo da ita rubutun tamu. Idan muka yi wannan yawo da ita, za mu tarar da cewa akwai waɗansu abubuwa da suka fito a nan. Idan na fara danna wannan, kun ga ta ɗan shigo ciki, dama tana saman faifayin ne. Idan na danna ta iso ciki. Saboda haka zan daidaita yanda dai nake so ta kasance. To tunda ni haka ya mun, zan iya barinta haka. Idan kuma ina son canza mata mazauni, zan iya lanƙwaso ta ta nan gefen. To bugu da ƙari, maganin kumaman yaro, idan har ina so rubutun ta kife a maimakon yadda ake karanta ta haka, na iya zuwa wannan yatsar da ta gani. Idan na matsa ta haka, ta dawo ta wannan eriyar. Na matsa ta haka, ta dawo ta wannan eriyar, wato ta kifa ta kenan. Sannan kuma kaga yanda abun ya kasance, zan iya murɗa ta. To duk da dai ta fita, muna da abin da ke dawo da ita gida. Idan muka danna wannan, yanzu kan za mu yi sama. To kaga ita harufa ta a farkon sunan tamu yanzu tana kallon ciki ne, da kuwa tana kallon waje. Saboda haka za mu iya ɗan matsar da yawwa, haka yayi. Idan na ga ya takuru, sai in matso da duniyar ita ta dawo nan, ko kuma ta ɗan yi sama. Menene ita ma ta yo sama, ya zamanto dai ba takura a cikin yanayin. To idan na gama, ba ɓata lokaci, sai dai in samu ita a na'urar tawa ta bugawa, sai in buga a aikin nan cikin sauri ba tare da ɓata lokaci ba. To za ka iya aiki da na'urorin bugawa kala-kala, amma ni ina da wata wanda ake kira Canon IP7240, kamar yadda kuke iya ganin hoton tata. To amma idan baka da wannan na'urar, kana so ka kai ta waje inda ake yi, to za ka je ka a nan wajen file, sai ka zo ka ce export. Idan ka danna export, nan ya nuna shin a ina ne kake so a ajiye wannan hoton. To sai ka zo ka ajiye ta a ɓangaren hoto kamar ni yanda nake, amma kai za ka iya sa a ko'ina. To shin a wace irin yanayi ko kuma in ce wani irin tsiffa ne na'ura za ta ganta? To akwai wata tsiffa ta hoto wanda ake kiranta JPEG, wato zai mai da wannan aikin da muka yi gabaki ɗaya da rubutu da komai su dawo hoto, saboda idan suka je wata na'ura ba za ta canza ba. Sai ka gangaro ƙasa nan za ka ga JPEG bitmap. Kar ka yi amfani da wannan mai 2000 ko wani abu, kai dai JPEG bitmap. Idan kai haka, sai ka ba da suna kamar yadda zan rubuta General Siga. Kai, wannan sunan sai shi. To idan ka yi haka, ba wata wata, sai ka ce export. To zai fitar ma da wa'annan abubuwan. Kar ka taɓa komai, ka batta yadda take, sai dai za ka iya cewa maintain original size, ya tsaya daidai yadda take. Idan kai haka, sai ka ce OK. To ya sarrafa wannan ma. Idan ka gani, kar ka taɓa komai, sai ka zo nan ka ce ka OK.
To yanzu idan muka garzaya nan wajen hoto, kaga gashi nan ya bullo. A nan ne za ka iya right clicking. Idan kana da wannan tsinke mai kwakwalwa da ake kiranta flash drive, za ka iya ƙofa ko kuma ka kwafe ta a CD. To idan ka ƙofa a CD, to kaga za ka iya kaiwa a maka. To amma a gurguje zan iya kwafanta a CD. Abin da zan yi shine zan zo ɓangaren na'urata, sai in kuma ce eject. To a halin yanzu na buɗuwa ne domin in saka a ita faifayin. To idan na saka faifayin kuma na rufe, ita na'urar za ta bani alamar cewa a nan dai kaga tana nuna cewa ba komai, amma wannan 'yar a layin da take tana a karanta, tana bincike shin wane ne. To kaga ita CD ta nuna mun cewan ita na'urar ta nuna mun cewan ina da faifayin na'ura da na saka a ita wannan na'urar. To ina so ne in kwafi wannan aikin da muka yi domin in kwafe ta a cikin wannan faifayin, saboda wanda zai sarrafa mun ita zai haka. To da shike ina da abin da ake kira Nero wanda zan iya sakawa a cikin wannan faifayin, domin in baka da shi ka yi aiki da shi. Kaga zan je Nero, sai in je Burning Express. Idan na danna a Burning Express, zai fitar min da abu makamancin haka. Sai in danna data, sai ya ce min to ka ɗauko abin da kake so ka damɓara a ciki. To sai in zo nan wajen inda aka ce add, wato zan daɗa. Idan na danna, zai fitar min da wasu sashin a ita na'urar tawa. To tunda na aje ta ɓangaren hotuna ne, wato picture, zan danna nan ne, sannan zan hango aikin da muka yi. Idan na danna, sai in ce add. To a yanzu ya riga ya shigo. Tunda ya riga ya shigo, sai in je ni next, wato ci gaba. Amma zan so a duk lokacin da kake aiki da ita wannan a ƙunshi ta Nero, ka ɗan danna wannan 'yar kifiyar. Idan ka danna, zai fitar ma da wasu sete-sete. Na farko dai za ka ga wannan guduma da sauransu, sai ka je ka next. To a nan ne za ta ba da abin da ake kira writing speed, wato yanayin yadda za ta rubuta ta a cikin faifayin, domin faifayin akwai wata mota da take juya ta a ciki. To idan murɗin ya yawa, ka kai wani wuri wanda ita abin da ke a dubar ita faifayin a wancan na'uran, in gudu ya yawa wanda ita ba za ta iya hanga ba, sai ta ce babu ma faifayin. To kaga haka ka ɓata lokacinka, sai ka sake dawowa gida ka biya acaɓa, ko kuma ka dawo dai da motar ka ko wani abu. To amma akwai yanda za a yi a rage gudun, saboda in ta je can za ta iya ganuwa. Idan ka kawo ta, misali in ka kawo 16, shi ma yana da kyau, ko in ce 8. Idan ka danna, sai ka ce burn, wato ya ƙona ta a cikin wannan faifayi. Idan ka danna, shi kenan. To bari mu ɗan sha sauti kafin ya gama.
Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau.
Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau.
Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau.
Amma ba bisa shashanci ba, kana ba bisa sakarci ba, kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau.
Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau.
Ka tuna yanda ka sami kuɗinka, ka sha wuya ka sami kuɗinka, to je ka kashe su ta hanya mai kyau.
Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau.
Wanda sai kai gumi ka sami abinka, ashe ko kashe shi ta hanya mai kyau.
Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau.
A kashe su ta hanya mai kyau.
Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau.
To, tunda ya gama, zai fito mun da wannan cewa burn process completed successfully, a kuma wannan gudun ta 8, dama 48 ce, sai in ce yayi. To idan na kammala, zan je ni next, sai kawai in rufe ta. To aiki ya kammalu. Haka za ka iya zaren faifayin taka ka kai ta a inda ake bugawa. To yanzu Ya nuna mun cewa akwai wata abu a cikin wannan faifayin nawa. Idan na zo ni nan, sai in right clicking, sai in ce open. To kaga ya nuna a general siga. Wani sa'in idan kaga ya nuno haka ba wani hoto, ka zo ka nan ɓangaren, sai ka danna nan, sai ka kai ta large icon. To kaga hoton ya fito yadda za ka iya ganin ta. Saboda haka zan yi right clicking a nan, sai in ce eject, wato ta fitar min da faifayin zane wajen bugu. To amma da shike ni ina da ita na'urar bugawa, a gurguje zan buga ta. To kamar yadda kuke ganin wannan na'urar, idan har ka ɗora mata direbanta, ka sarrafa a dangantaka tsakanin ita firintan da na'urar taka, wato shine ake kira installation. Ita dama firintan tana towa da wata 'yar faifayi wanda idan ka saya, ita ce za ta je ta ma a na'urar bayanin cewa fa jimana wannan firintan fa ga ita, ga yanda yake, ga daga wani gari ya fito, ga yanda dai yake nashi ma'amala. To idan suka gama amincewa, shikenan za ka iya fara aiki da ita. Saboda haka nan zan zo ni in ɗan danna wannan 'yar ƙaramar kifiya, zan ga wannan na farko. In dai kana aiki da wannan Canon IP740, to idan ka danna ga abin da zai fito. To zai fitar da wannan fuskar a yanda take. To dama idan za ka yi aiki, za ka nemi folder, sai ka saka abin da kake so ka kwafa a ciki. Saboda haka a gurguje kafin in kawo wannan hoton, bari in nuna maka ko kuma in nuna muku wani abu. Kaga a nan, tunda hoton tamu tana nan ne, sai mu buɗe folder, wato sai mu tsukar da mu saka hoton namu a cikin file. To za mu yi right clicking ne. Idan muka yi right clicking a na'urar tamu, sai mu zo mu nan, za mu ga an ce new. To kar mu yadda mu bar wannan layi, mu bi wannan kwatancen ita wannan a kifiyar, sai mu haura sama. Dalili kuwa shine idan ka danna new sai ka haura sama, wannan abin zai ɓace. Sai ka bi kwatance zuwa sama, sai in ce siga. To ga ta nan, sai in ɗauko wannan, sai in cake shi, ko kuma idan muna so mu yi dalla-dalla, idan ka caka sai ka yi right clicking, wato cakan dama, sai ka ce cut, wato zai ɗebe shi kwata-kwata daga nan ƙaura ga baki ɗaya. Sai ka zo nan, sai ka right clicking, sai ka danna paste. To ya ƙaura kenan ciki. Sai kuwa sai ka buɗe nan, za ka ganta a ciki. To sai mu zo mu a shi wannan mai ita firintan tamu, sai mu kwatanta mata shin hoton tamu a ina take. Sai mu zo mu, tun da dama na ɓangaren hoto nan, sai mu zo library, sai mu zo picture. To za mu tarar da ga siga nan. To ga hoton tamu ta fito. Yin haka ke da wuya, sai mu gangaro ƙasa nan inda aka rubuta new art, wato wata sabuwar abin da za a yi kenan. Sai ka zo nan, za ka tarar da wata bakin kifiya, sai ka caka da a mouse ɗinka, wato jaɓar na'ura. Abin da yake faruwa shine zai fito da wannan abin da ake kira disk label. Idan ka danna, zai fitar ma da yanayi kala-kala, wato irin style da kake so. To ni kowanne ka danna, sai ka ce ka amince, wato OK. To zai sake fitar ma da wannan tsiffa da kake gani. Sai ka zo wajen layout. Idan ka zo wajen layout, sai ka danna, sai ka gangaro ƙasa kamar yadda kake ganin wannan, wato yana nuna cewa akwai style kala-kala. To ni na fi moran wanda bata da komai, wato wannan. Sai in ce na amince, wato OK. To kaga tsiffar ta dawo haka. To amma an samu wata kuskure. Kuskuren da aka samu kuwa shine da muka je wajen siga ba mu taɓa hotar siga ba, shi yasa nan wajen ba ma iya ganin komai. To sai mu zo mu nan ɓangaren, mu tabbata mun zaɓi wannan siga, general siga. To.
To za mu tarar da cewa akwai a shinge fara. Idan na danna waje, kaga ta ɓace, wato ba mu zaɓe ta ba kenan. Amma da zarar mun zaɓa, zai nuna mana. Sannan kuma za mu zo za mu ga a nan General Siga shine a nan, wato yanzu mun san da cewa hoton ne za ta fito. To sai mu danna new art, sai mu zo disc label, sai mu zaɓi duk wanda muke so dai a nan, kawai dai mu ce dai OK. Idan muka danna OK, zai sarrafa. To mun ga ga hoton General ya fito. Amma sai mu zo mu nan layout, sai mu gangaro ƙasa, sai mu zaɓi wannan wanda bata da komai, domin muna so hoton tamu ta zama daidai kamar da muka ganta a Corel Draw. Idan muka yi haka, kun ga ya fito. Sai dai in an samu ɗan akasi, an samu a enter text, enter text, enter text, wato ita printing tana ga kaman ba mu iya aiki da abu kaman Corel Draw ba ne. Saboda haka sai mu danna nan. To ni kuma abin da nake yi, nakan ɗan danna a full stop ne, sai in ba da farar launi, sai na ce OK, sai in je gefe. To kaga ya ɓace. Sai in zo na biyun ma, sai in ce full stop. Da shike rigan a General fari ne, ba na son mara tsatsa, sai in sake danna fari, sai in ce OK, sai in zo nan, sai in caka, ya tafi. Sauran na ƙarshe sai in ce full stop, sai in ce fara, sai in ce OK. To na tabbata dai yadda na yi so ukun nan, ya kamata mun gane yanda yake faruwa. To tunda na gama kuma na ga yayi mun, a kamar na gaya muku, wannan ramin tsakiyar ita a faifayin na'ura a CD ta yanke gemunsa, amma ba damuwa, tunda dai mun san nan ne an rubuta menene duniya. Sai mu ce print. Idan muka yi haka, zai fara tura saƙo wa ita printer tamu. To abin da za mu gani shine a nan ya nuna mana shin ita faifayen da muke so mu printing ɗin nan guda nawa ne. Idan muka ce guda ɗaya, tunda yanzu muna darasi ne, sai mu ce print, ƙwaya ɗaya ne. To a nan za ta fara, ita printer za ta fara a bambami, tana wani sigina cewan an turo wata sabuwar saƙo. To amma zai ɗan ɗau lokaci kaɗan domin a fara wannan ita bugu. To ga abin da zai fito idan ya gama shiri, zai ce a rufe a wato marufin, sannan sai na danna a wannan hoton da muke gani. To abin da zai faru shi, dama ita wannan ɗin a waje take haka. To sai na rufe da hannuna, tunda na riga na rufe ta, sai in danna a abin da aka ce in danna, wato nan kenan, kamar da kuke gani. Da na danna, to ya fara a cewa zai yi wani abu a kai, yana kan shirya a yanayin yanda abubuwan za su tafi. Saboda haka sai in ɗan saurare ta. Idan har ya gama, zai sake bani a wani abin da zan sake yi domin kuwa in tabbata cewa a komai ya tafi daidai. Idan kuwa na ce ni zan yi hanzari, yauwa, to yanzu dai abin ya ɓullo. Saƙon da ta bani cewa shine yanzu in buɗe in sarrafa ita a faifayen na'urata, sai in danna wannan 'yar a wajen da na danna ɗazu da farko. Saboda haka yanzu zan buɗe kamar yadda kuke gani. Na buɗe kenan. Sannan akwai ita mariƙar faifayin wanda ga ta nan a nan. Sannan kuma ina ɗaukan ita faifayin tawa, ina tsoma, ina sakawa a kai. To tana da wani cibiya, kuma ya kamata a ce ya zanna a nan ba tare da yana wani ɗangalewa ba. Idan na yi haka, sai in saka ta, in daidaita ta a cikin ita na'urar buga a faifayin CD. To a jikin nan za a tarar da cewan yana da wata farar ɗigo. To farar ɗigon ana so ne ta zama daidai tana tare da ɗayar. To sai mu tura daidai kamar yadda kuke iya gani. Idan na yi haka, sai kuwa sai in danna start printing A ita na'ura, fuskar na'urata, ko kuwa zan iya danna a nan ɓangaren kaman yanda kuke iya ganinta a nan. Idan na danna, wato na ba ita a firintan izini ta fara aiki. Idan na yi haka, to a nan fa zai fara ya shigar. To yanzu ya fara haifar da wannan hoton kenan. Amma ni kai, bari dai mu sake shan sauti kafin ta kammala.
Komai jalla azza mafi girma, sarkin daraja, Allah mai jin kai ga mutane nai, mai jin kan jama'a ƙauye, mai jin kan jama'a birni, mai jin kai ga mutan ƙauye, jalla mai jin kai ga mutan birni. Allah kai ni kawa roƙo, Allah kai ni kawa kuka, ya jalla ka bani masoyina. Haske na kora duhu, ƙauna ba ta gano wahala. Haske na kora duhu, ƙauna ba ta gano wahala. Sani ganga ta bari korata, ganga ta bari korata, ban so ki zo da garaje. Ke san duniya daɗi, ke san duniya daɗi, da daɗin duniya, mama bai zama da masoyi ba. Akwai ranar da nake tsoro, akwai ranar da nake tausayi, akwai ranar da nake kuka, in ranar mutuwa ta zo, ranar rabo da masoyina, ya jalla ka bani masoyina. Allah mai kowa.
Yawwa. To tunda dai ya kammala, kun ga dai ba ƙarya a cikin abin. A yanda muka ganta a na'ura, haka kuwa ta fito waje. To saboda haka abokina, tunda dai haka ne ka iya kuma wannan abun, me zai hana ka ci gaba da wannan idan dai har ta zama kana so ka kama sana'a? Saboda haka muke gayyatan duk wani wanda yake so ya iya wannan aiki da ƙunshi ta na'urar nan da ake kira Corel Draw, zai iya zuwa a ajinmu ta yanar gizo, wato idan ka je ka YouTube sai ka rubuta Hausa Corel Draw, za ka iya tarar da wa'yansu darussan da muka sa domin ka iya. Sannan kuma muna da faifayin tamu wanda muke sayarwa, wanda akwai darussa sama da 20 wanda suke nan a dankare a cikin wannan faifayin da zai koya maka Corel Draw cikin sauƙi kuma a harshen Hausa. Amma idan kana kuma cikin garin Gombe, me zai hana ka zo ka makarantar tamu wanda take nan daidai da ƙirar zamani, wanda za ka iya koyan ita Corel Draw ɗin a cikin harshen Hausa, Turanci da kuma Turancin nan ta Pidgin wanda ake kira Turancin tsuntsaye. Duk za mu iya koyar da kai dalla-dalla ka iya. Saboda haka muke gayyatan ku, ku zo ku domin ku koyi sana'a, ku koyi yadda ake aiki da na'ura, domin kuwa yanzu duniyan take juya komai sai da na'ura. Saboda haka a madadin ita a kamfanin nan ta Hezako Digital World, muna cewa mun gode da wannan ɗan zarafin da ka bamu muka koyar maka da wannan darasin. Bugu da ƙari, ita wannan faifayin da ka samu, duk wanda ya sayar ma, gaskiya za ka iya zuwa police station ka je ka caje shi, domin ni na ba da wannan faifayin kyauta ne, ko naira ɗaya ba ni sayarwa. Saboda haka na gode, na gode.